شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم.
وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, mahalarta wannan majalisi namu na tafsir a masallacin ɗan fili da ke nan birnin Malumfashi, Katsina State. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin tafsiri a sura ta 38 a wajen sauka, kuma a jeren giyar Alƙur'ani ma ita ce sura ɗin dai ta 38, wato Suratu Sad. Sura daga cikin surorin da ta fara da kuraman baƙi, harafi ɗaya tilo daga cikin haruffa na musamman na kalmar na yaren Larabci, irin harafin da ba kowane yare yake da shi ba. Na'am. Idan ba na manta ba, za mu tashi aya ta 17 ko? Isbir ala ma yaqulun.
بسم الله الرحمن الرحيم. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ba annabinsa haƙuri, yana rarrashinsa. Ka kusan matsayi shi ke kai a rarrashe ka, da kuma irin yadda kake a zuciyar mai rarrashinka. To Allah subhanahu wa ta'ala ya rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an kawo irin tataɓurzar da suka yi da kafiran zamaninsa. To sai daidai da a rarrashe shi, a ba shi haƙuri. Allah ta'ala ya ce, isbir, ka yi haƙuri, ala ma ya na, game da abin da waɗannan kafirai masu ƙaryata ka suke faɗa. Wazkur abdana Dawud, ka riƙa tuna bawanmu annabi Dawud, zal aid, mai ƙarfin gaske, wanda annabi Dawud yana da ƙarfi. Innahu awwab, shi dama mai yawan mai da al'amarinsa ne zuwa ga Allah. Wannan haƙuri da Allah subhanahu wa ta'ala ya bai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a nan kaɗai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi haƙuri shigen irin wannan ba. A wata ayar ma Allah ya ce, fasbir ala ma yaquluna.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Allah ta'ala ya ce masa ka yi haƙuri game da maganganun da suke yi, duk surutan da suke yi, ka yi haƙuri, ka jure, ka yi dai kai ta tasbihi tare da gode wa Ubangijinka, ka riƙa yi kafin hudowar rana, sannan ka riƙa yi kafin faɗuwar rana. Waɗannan su ne manyan lokuta na musamman da ake yin zama na musamman don yin zikiri. Bayan asuba ka zauna kai ta yi kafin rana ta hudo, sai ta hudo ka gama. Bayan la'asar ma ka zauna kana ta yi har rana ta faɗi. Wannan lokuta baka da kamarsu a wajen zikiri. Da haka Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi haƙuri game da surutai da suke yi. Kuma daga cikin abin da zai taimake ka, ka riƙa zama kana yin zikiri bayan asuba kafin rana ta hudo da kuma bayan la'asar kafin rana ta faɗi. Wannan yana daga cikin abin da ke sa mutum idan yana yi ya samu fada ta musamman a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Wato kuma wannan yana nuna lokacin da kake rarrashin kanka, to ka samu wani abu ka kama yi kai da kanka tsakaninka da mahaliccinka. Duk idan turnuku yayi turnuku, aka ɓata maka rai, to in kana so ka rarrashi kanka, to yi ƙoƙari ka samu wani abu wanda zaka kulla alaka mai kyau ta musamman tsakaninka da Allah subhanahu wataala mahaliccinka. Zai taimake ka ƙwarai da gaske. Mutane kala-kala ne. Wani idan zai rarrashi kansa bacci yake yi, wani in zai rarrashi kansa kullewa yake shi kaɗai ya ta rusa kuka. Na wasu dattijai da suke haka, sai ya kulle ya ta rusa kuka. To ana gaya maka ga abin da ya fi irin abin da aka rarrashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Ka yi haƙuri kuma ka yi ta tasbihi. A lokacin da ya zama ka ƙara kusanci da Allah, duniyar nan zaka gane ba bakin kawai bace. Duk wanda ya ɓata maka rai, je kai ta zikirin Allah, zauna kai ta faɗa suna Allah, kai ta subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah. Shi ma din an gaya mai maganganu, kana yi kana tunawa, shi ma an masa ƙarya, an masa kirfaɗi, shi ma an jingina masa ɗa, shi ma an yi kaza. Wannan yana cikin abin da zaka rarrashi kanka da shi. Jama'a, duniyar nan babu abin da muke buƙata kamar haƙuri. Duk wanda bai iya ba kanshi haƙuri ba a duniyar nan, tashin hankali farawa yi. Haka ne ko ba haka ba? Domin da kowa sai ka yi faɗa idan baka da haƙuri. Amma idan Allah ya taimake ka, ya zama kana rarrashin kanka, kana zama mai haƙuri, kana amfani da abubuwan da ake yi mutum ya zama ya rarrashi kansa, wallahi sai wannan ya zama maka amfanin da zai sa ka iya zaman duniyan nan dai da kowa. Babu wani wanda ya isa ya zama ya ƙure ka, saboda me? A haƙurinka kana neman taimakon Allah, kana yin abin da ya kamata. Da haka Allah ta'ala ya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, isbir ala ma yaqulun, kai ta haƙuri game da abin da suke faɗa, surutan da suke yi. Daga cikin surutan ai mun ji wasu, akwai me? Sahir, suna ce masa boka, alhali su sun san ƙarya ne. Akwai me? Kazzab, suna ce masa maƙaryaci. Me ya jawo su ce masa haka? Kawai dan ya kira su zuwa ga Allah. To kai haƙuri game da wannan, yana cikin maganganu da suke faɗa. Sannan ka tuna bawanmu Dawud Zal'aid, wanda yake mai ƙarfi, innahu awwab. Shi annabi Dawud mutum ne wanda yake yawan maida al'amuransa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya inganta yana har cikin Riyadus Salihin, inda aka yi wata tataɓurza tsakanin ɗa da uba har aka kai ƙara zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan bayanin irin salo da annabi Dawud yake mai da al'amarinsa ga Allah da shi. Domin duk mutumin da ka ji manya sun yabe shi, balle ma kuma Allah, to kai ƙoƙari ka gano halin kirkin da yake dan kai ma ka zama irin shi. Idza a'jabatka khisalu mri'in fakunhu yakun minka ma yu'jibu. Idan halayen mutum suka burge ka, kai ma zama shi, kai ma sai ka riƙa burgewa nan gaba. To tunda har annabi Dawud yayi abin da Allah ta'ala ya ce kai annabi Muhammadu riƙa kallon annabi Dawud, to ya kamata mu san wani halin girma annabi Dawud yake yi wanda har Allah ya ce yana yawan mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Wato shi mai dogara ga Allah ne, shi mai mai da komai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ne. To daga cikin abin da muka gani a cikin wancan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi wa Abdullahi dan Amru dan As saiti a wajen yadda ya kamata ya riƙa azumi, ya riƙa saukar Qur'ani, ya riƙa qiyamul laili. Da aka zo inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to yanzu yau kai azumi, gobe ka sha, jibi kai azumi, gata ka sha. Azumi na nafila ake magana, ba wannan na farali ba. Sai Abdullahi dan Umar ya ce ina iya yin wanda ya fi haka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, inna ahabba siyami ila Allah siyamu Dawud. Azumi na nafila wanda ya fi soyuwa a wajen Allah shine azumi irin na Annabi Dawud. Wa ahabbu salati ila Allah salatu Dawud. Sallar da tafi soyuwa a wajen Allah sallah irin ta Annabi Dawud. Ya yake yi manzo Allah? Sai ya ce kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Azumin sa na nafila yau yana, gobe yana hutu, yau yana, gobe yana hutu, haka yake yi. Rayuwarsa ta duniya gaba ɗaya haka take. In ka gan shi yau bai azumi, to gobe zai yi.
In ka ga gobe yana azumi, to jibi bai yi. Sannan wa kana yanamu nisfal layli wa yaqumu thulutha wa yanamu sudusa. Yana yin bacci rabin dare, sai ya tashi idan an yi kashi uku cikin dare, sannan sai ya ƙara komawa bacci idan an yi kashi ɗaya cikin shida, an yi kashi shida na dare, sai ya ɗan ƙara rintsawa. Ita wannan rintsawa ba doguwa ake yi ba, manzo Allah ma yakan yi ta. Ma'ana idan ka tashi tsakar dare, tsakar dare da malam Bahaushe yake cewa tsakar dare, ai ka san tsakar dare ko? To in ka tashi kuma yana cewa talatainin dare, ma'ana talatainin dare an ɗauki biyu cikin uku ya wuce, shine thuluthahu. To in ka tashi kai qiyamul laili, to in ka gaji, to sai ka ɗan rintsa, wani rintsawa na manya, ko a ɗan zauna haka, ko a ɗan gincira haka. To can idan ya zama cewa kuma an abin nan daga baya kuma sai ka farka, sai kuma zuwa sallar asuba, gab da zuwa sallar asuba, kama ma'ana ka ɗan yi sahur, bayan ka tashi ka yi ƙiyamun laili, ka ɗan yi sahur, ka ɗan rintsa a zaune, to shikenan kuma daga nan ka tashi sai maganar sallah. Wannan salo yana cikin abin da ya sa Annabi Dawud ya zama mai mai da al'amarinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka aka yi wa manzo Allah izina da wannan, mu ma kuma ya kamata mu riƙe, mu zama cewa muna koyi da irin wannan halin, ya zama cewa muna salo irin na Annabi Dawud, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe shi a kansa ya ce innahu awwa, shi mai mai da al'amuransa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Na'am.
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
Allahu akbar. Wasu saboda tsabar mai da al'amarinsa ga Allah, Allah ya ce inna sakharnal jibala ma'ahu, mun hore duwatsu tare da shi, yusabbihna suke yin tasbihi, bil ashiyi wal ishraq, suna yi da yamma, suna yi farkon yini tare da shi. Idan yana yi da yamma bayan la'asar, da kuma yana yi farkon yini bayan asuba kafin hudowar rana ɗin nan, to tare da shi duwatsu suke. Wannan karama ce, wannan walitaka ce, abin ma har ya kai ga annabtaka. Duwatsu suke yi tare da shi. Idan Allah bai karɓa ba, zai sanya wasu jamadatu su taya shi? Ba zai sanya ba. Allah ne ya hore masa har suke yi tare da shi. Abubuwan da ba irinka ba za su matse ka ne gwargwadon yadda kake da kusanci da Allah. Idan ka ga har dabbobi gudunka suke yi, to kai wani ɗan ƙaramin ƙaramin shaiɗan ne, ko ba haka ba? Ya zama har dabbobi gudunka suke, kai ba a jituwa da kai, balle ya zama cewa ba wai dabbobi ba, har jinsinka yara ma in sun ganka sun ga dodo. Wannan ba daidai ba ne. Wani ba ƙauye ya zo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbaci jikansa, sai ya koma gefe ya ce, "Oh, ni kam ina da 'ya'ya 10, ban taɓa sumbatar kowa ba." Manzo Allah da ya jiyo shi, buɗan bakinsa ya ce, "Yo, ya zan yi in Allah ya cire ma tausayi a tsakaninka kai da 'ya'yan? In Allah ya cire tausayi tsakaninku, awa amliku inna za Allahu bainakum rahma aw fi qulubikum rahma? Idan Allah ya cire tausayi tsakaninka da su, ni me zan iya tsinana maka?" Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana nagartanmu inda za ta ɗore har irin yadda sahabbai suke gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da akan hanya ma mala'iku sai sun zo suna gaisawa da mu. Mala'ika ya baka hannu, assalamu alaikum, saboda nagarta. Ashe idan ka ga mutum nagartarsa ta kai har wasu abubuwa na jamadatu, sandararrun abubuwa suna jituwa da shi, to wannan yana nuna kusancinsa da Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya ce mun hore ma Annabi Dawud da duwar watsu, manyan duwatsu ba tsakonkwani ba, su ne jibal. Me suke yi? Yusabbihna bil ashi wal ishraq. Tare da shi suke tasbihi da yamma da kuma kafin hudowar rana. Haka Allah subhanahu wata'ala ya hore masa. Ta yaya Allah ya hore masa su? Magana Allah ya masu a cikin suratu Saba.
Yace ya jibalu awwibi.
يا جبال أوبي معه والطير.
Allah maɗaukaki ya ce kai duwatsu, manyan duwatsu, awwibi ma'ahu. Lokacin da Annabi Dawud yake dawowa zuwa gare ni, ku dawo tare da shi. Lokacin da yake mun biyayya, yana mun da'a, yana mun zikiri, duwatsu na ba ku umarni ku riƙa yi tare da shi. Wa har ma da tsuntsaye kuma ku riƙa yi tare da shi. To wata hikima ta Allah subhanahu wata'ala kuma, yadda Allah ta'ala ya ba Annabi Dawud wannan, duwatsu suna zikiri tare da shi, duwatsu suna magana yana ji kenan. Shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai wani ɓangare da Allah ya bashi na hore masa duwa. Manzo Allah har magana yana yi da dutsen Uhud. An yi haka ko ba yi ba? Wata ran yana tsaye, ga shi ga Sayyidina Abubakar, ga Umar, ga Sayyidina Usman. Dutsen ya girgiza. Manzo Allah ya ce kai dutse natsu, a saman ka daga Annabi sai Siddiqi sai shahidai guda biyu, su ne a saman ka, kana natsu. Sai dutse ya natsu. Sallallahu alaihi wasallam. Ina gwanin wani ga namu? Akwai mai kamar shi? Babu. Kisa duk wata mu'jiza da Allah ya ba wasu annabawa, sai kaga shi ma manzo Allah Allah ya bashi shiga irin ta. Kaje karanta littafin Maqamal Lada Sidratil Muntaha li Ahmad la shakka lil Mustafa. La in kallama Allah Musa ala jabalin min at-tur lamma dana. Haka za ka yi ta karantawa ka gani. Duka za a kawo idan Allah ya yi kaza da annabi kaza, shi ma manzo Allah Allah ya yi kaza da shi. Haka tsuntsaye suka zama su ma suna tasbihi tare da tasbihinsa, yana yi suna yi, yana maimaita suna maimaitawa. Idan tsuntsu ya zo ya wuce yana shawagi, ya ji Annabi Dawud yana zikirin Allah, shi ma sai ya yi, shi ma sai ya yi. Ya ji Annabi Dawud yana karatun Zabura, tsuntsu sai ya kasa zuwa inda zai je ya nemo abinci, sai ya tsaya saman iska ya cak yana tasbihi tare da Annabi Dawud. Duwatsu kafaffu dogaye su ma sai su riƙa yi yana yi, suna maimaita abin da yake faɗa. Ibn Jarir al-Tabari ya kawo a cikin littafinsa na tafsir daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce karatu ya zo masa daga Ummu Hani, Allah ya ƙara mata yadda. A ranar Fathu Makka ta faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasalloli raka'a 8 na walaha. Ya ce wannan lokaci ne sallah yusabbihna bil ashi wal ishraq. Dama a jiya ma mun ji daga cikin fassarar yusabbihn yana daga cikin sallah ta nafila. Abdullahi dan Abbas har ma a cikin abin da Ibn Jarir din ya faɗa ya ce shi da bai yin sallar walaha, shi Abdullahi dan Abbas. Sai Ummu Hani ta shiga da Abdullahi dan Abbas wajen abin nan Abdullahi dan Abbas ya shiga wajen Ummu Hani, Allah ya ƙara mata yadda, dan su nemo karatu a wajensa, a wajenta. Ta ba su labari ta ce ranar Fathu Makka, shine cikon hadisin da na fara kawo nan. Ranar Fathu Makka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ɗaki na, yace a bashi ruwa, aka zuba masa a cikin wani ɗan kwano. Sannan ya zo ya watsa ruwa, ma'ana ya yi wanka da wannan kwanan, ya ɗan wawwatsa ruwa a gefen wannan ɗakin, ya yi raka'o'i guda 8, raka'o'in walaha, da tsayuwarsu da ruku'insu da sujadarsu da jamansu kusan iri ɗaya. Abdullahi ɗan Abbas ya fito daga wajen Ummu Hani yana cewa laqad qara'atu ma bainal lawhaini ma arabtu salata ad-duha illa al'an.
Da kansa ya fito bayan Ummu Hani ta gaya masa wannan karatun, ya fito yana cewa na karanta Alƙur'ani daga Fatiha hannasi, amma ban ga sallar walaha ba sai yau. Yusabbihuna bil ashi wal ishraq, ya ce ya gano ta wal ishraq. Yana daga cikin abin da Annabi Dawud yake yi, sallar walaha. Dan haka yana daga cikin fassara ta Abdullahi dan Abbas, al-ishraq ɗin nan sallar walaha, salatul awabin hina tarmulul fisal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar waɗanda suke maida al'amuransu zuwa ga Allah subhanahu wataala shine lokacin da 'yan jinjiran raƙuma ko fatansu yake fara yin zafi. Domin su tun da wuri idan yashi ya fara ɗaukar rana tun da wuri ko fatansu yake fara ɗaukar zafi. To sai manzo Allah ya ce masu yawan maida al'amuransu zuwa ga Allah subhanahu wataala a lokacin suke sallar walaha. Har ma manzo Allah ya ce ya Ummu Hani, hadhihi salatul ishraq. Ummu Hani, ki sani wannan ita ce sallar walaha. Kana yi? Na'am. Ka dage ka riƙa yi. Ta haka zaka samu koyi da Annabi Dawud, ya zama kana mai da al'amuranka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bil ashiyi wal ishraq. Na'am.
والطير محشورة كل له أواب.
Wat-tayra mahshura, tsuntsaye ma duk an tattara mashi su. Wancan umarnin da Allah ya masu ya jibalu awubi ba huwa tayr shine ya zo shi ma a wannan aya daban. A can an haɗe su da jibal ɗin da tsar ɗin a aya ɗaya. A nan kuma sai aka ba kowane ayasa daban. Tsuntsaye ma an tattara mashi su. Su ma suna me? Suna zikiri, suna tasbihi tare da tasbihinsa. Kullun lahu awwab. Dukkan su suna komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala ne, ba suna komawa zuwa ga Annabi Dawud ba. Suna koma su sun samu limami, sun samu jagora na zikiri da duwatsu da tsuntsaye. An tattara masa tsuntsaye suna taya shi. To wannan tayashin da suke yi, shin shi kadai suke tayawa, ko ko ana iya samun bawan Allah ya zo yana yi, dabbobi da tsuntsaye suna taya shi? Na'am, tambaya nake yi, ba mai amsa? Ba da amsa kana? Ana iya samu. An samu hadisi ya tabbata a lokacin da raƙumi ya kasa natsuwa, wani sahabi yana karatun Alƙur'ani yayi ta firgicewa, sai aka ga wani girgije ya zo ya tsaya saiti. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tilka sakinatu nazalat lil Qur'an. Wannan wata natsuwa ce da take ta sauka saboda Alƙur'ani. Akwai bayin Allah da dama da zaka ga suna wasu ayyuka na ibada, Allah yana sanyawa wasu abubuwa suna taya su. To amma ba lallai su su gane ba, domin su bayin Allah ko sun gane kamar wani abu Allah ya yi masu dan falala ba sa faɗa, domin in sun faɗa ya zama fariya, sun zama waliyan ƙarya kenan, ba waliyan Allah ba. Wani kuma za su iya dabba ma za ta iya zuwa ta taya ka zikiri, amma kai baka sani ba. Saboda me? Saboda Allah ya ce wa in min shay'in
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان عليما غفورا.
Allah ta'ala ya ce wa in min shay'in, ai ba wani abu a duniya face yusabbihu bihamdihi, yana tasbihi yana alhamdulillahi ga Allah, yana tasbihi yana godiya ga Allah. Amma walakin la tafqahuna tasbihahu, ku ba kwa iya gane irin tasbihinsu. Amma komai yana yi, dabbobin gidanka kakaf suna yi, kai hajja ma datu suna yi, amma ya suke yi ne kai baka sani ba, don haka baka san sadda suka yi ba, Tunda ko baka san yadda suke yi ba, baka san da wani irin salo suke tasbihi ga Allah subhanahu wata'ala ba. Na'am, wa shaddadna.
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Wa shaddadna mulkahu, Allah ta'ala ya ce mun ƙarfafa mulkinsa. Da me Allah ya ƙarfafa mulkinsa? Da abubuwa da yawa. Allah shi ke ƙarfafa mulki. Wato Allah ba ya ba da mulkin kaɗai ba, sai ya ga dama ma mulkin ya yi nasara. Ina fata an fahimta. Yutil mulka man yasha'u daban, sannan kuma shaddadina mulkahu daban. Sau nawa ake yin wani mai mulkin kamar ba mai mulki ba? Wani mai mulkin ya zama banza, da shi da banzan bazara duk ɗaya, ba a shayinsa, ba a tsoronsa, ba a karɓar umarninsa. To shi yasa Allah ya baka mulkin kuma ya ƙarfafa maka mulkin, wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Allah ba zai ƙarfafa maka mulkin ba sai ya shiga cikin al'amarinka, sai ya yi tsaye akan cin nasararka a cikin mulkin naka. To Annabi Dawud yana cikin waɗanda Allah ya yi ma haka. Allah kai wa shugabanninmu na gari haka, dan ƙasar mu ta inganta, jihar mu ta gyaru, al'amuran mu su kyau. Allah ka shiga cikin mulkin su, Allah ka kama musu, ka riƙa musu, Allah ka saita su. To amma su ma fa sai sun yi da gaske, domin abubuwan da ke ƙarfafa mulki jigon sa adalci ne, da kuma duk wani tanaji da ake nema a mulki. Idan Allah ya ba mai mulki, sai mulkin ya ƙarfi. Annabi Dawud dai Allah ya ce mun ƙarfafa mulkinsa, wa atainahu alhikma, sannan mun ba shi azanci. Domin ba a mulki jama'a ba wayau, ba a mulki ba hikima, ba a mulki ba azanci. Dole sai da hikimar tafiyar da al'amarin al'umma sannan mulki ke tafiya. To Annabi Dawud Allah ya bashi hikima. Banda wannan kuma yana cikin ma'anonin hikima annabtaka. Allah ta'ala ya bashi annabtaka. Wa faslal khitab, Allah ya bashi iya zanci, ya iya magana fulla fulla, sala sala. Idan shugaba ya zama baya iya bayyana magana, to akwai matsala. Zai iya ba da umarni a ɗauki umarnin akasi, da gangan ma ana iya canza umarnin, saboda ai an san cewa maganar sama ta fita sosai. Ba shi yasa Annabi Musa alaihi salam lokacin da aka aiko shi sai yake cewa wahlul uqdatan
واحلل عقدة من لساني.
Saboda me?
يفقه قولي.
Yace Allah ka warware kullin da ke bakina. Bakinsa yana da gura-gura, yana da inwa'in, yana da kamar in'ina, da aka in yayi magana ba a ji sosai. Yace Allah, wannan kullin da ke bakina ka warware min shi, ba dan komai ba, yafqahu qawli, dan su riƙa gane abin da nake cewa. A matsayin sa na annabi jagora, in ya zo yana magana ba a gane abin da yake cewa, ai za a samu matsala. Shi yasa yana daga cikin abin da ake so a shugaba ya zama gabansa suna an sassaƙo daidai, ji mai kyau, gani mai kyau, mai ƙarfi, ƙanshi, ji, jin smiling ko ƙanshi ko wari mai kyau, ko ba haka ba, da sauran abubuwa, gabansa ya zama suna aiki yadda ya kamata. Shi yasa Annabi Musa ya ce Allah warware kulli. Shi ma Annabi Dawud sai Allah ya ce mun ba shi faslal khitab, iya zance. Ka sa akwai mutanen da Allah ya ba su iya zance, kuma ba wai ba suka je ba suka karanto lauya. Wasu haka nan halitta ce Allah ya ba su. Daga ciki akwai Ka'ab, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin nan dogo na Imam Muslim yana cikin Riyadus Salihin ma, nan kusa kusa. Lokacin da ya zo bai je yaƙi da aka je ba, aka dawo, shi da kansa ya faɗa gaban manzon Allah, ya ce manzon Allah, wallahi duk wanda na zauna gaban shi, in dai za a bari in faɗa sai na fita. In dai za a bari in magana, in na zauna gaban kowa to sai na fita. Ma'ana sai an gana wanku, ba ni da matsala, ba ni ke da laifi ba. Ya ce laƙad utitu jadala, an ba ni iya musu, in dai za mu yi musu da mutum sai na kada shi. Ya ce amma tsoro na Allah, tsoro na in maka ƙarya ka yadda da ni, daga baya Allah ya saukar da Ƙur'ani a ce na yi ƙarya.
Dan haka manzo Allah ba zan gaya maka abin da ba shine ba. Yace sai na tattara gaskiya na faɗi wa manzo Allah, sai ya huta. Aka yi masa hukunci na kwana 50, amma daga baya Allah subhanahu wataala ya yafe masa. Kaga jadala. Haka ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cewa akwai mutane waɗanda suke da zaƙin baki, suke da iya magana, sukan zo da gaddama a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya kawo ƙarar wani. Manzo Allah ya ce to fa inna ma ana bashar, ni mutum ne, idan wani ya zo ya kawo ƙarar wani a wajena, ni zan yi hukunci ne daidai da abin da na ji, bi nahwi ma asma ala nahwi ma asma, daidai da yadda na ji. Yace fala'alla ba'dukum alhana bi hujjatihi min ba'd, me yiwa wani cikin wanda suka kawo ƙara ya zama ya fi iya rangwada sautinsa na hujja, ya fi iya salallan kwan magana, ya fi yadda zai ya kawo hujja, ashe shi ke da gaskiya fiye da ɗayan. Fa ahkumu lahu bi nahwi ma asma ala nahwi ma asma. Ƙarshe sai in bashi gaskiya, sai in masa hukunci shi wancan da ya fi iya magana ɗin daidai da abin da na ji, sai in bashi gaskiya. To in na yi haka, faman qadaitu lahu bi haqqi akhihi shay'an, duk wanda na ɗauki haƙƙin ɗan uwansa na miƙa masa na wani abu, saboda daɗin bakinsa, saboda iya magana, saboda yana kada mutane wajen zance, fa inna ma aqta'u lahu qit'atan minan nar. To ya sani wani ɓalli ne na wuta nake ɗaukowa ina bashi. Fala ya akhudha, ahir kai ya kuskura ya karɓi wannan abin da na bashi, tunda ba nashi ba ne. In ya karɓa wuta balbal, ya ci wuta, wuta aka ɗauko aka bashi. Ashe kenan akwai wanda Allah ya ba irin iya zancen. Ka duba Sahih Bukhari, wannan hadisin yana nan da lamba ta 6967. To irin wannan ne Allah ta'ala ya ba Annabi Dawud iya zance. To in Allah ta'ala ya baka iya zance, to kai amfani da shi irin yadda Annabi Dawud din yayi amfani da shi. Yayi amfani da shi wajen faɗar gaskiya, yaɗa gaskiya, sasanta masu faɗa, sulhu kenan tsakanin mutane. Kai amfani da hikimarka wajen alkhairi. Falyaqul khairan aw liyasmut. Duk yadda kake da wayau da azanci da iya magana, wallahi in zaka yi magana faɗa alkhairi, in ba zaka faɗa alkhairi ba bakinka kanin kafarka. Kai shiru, bakinka kanin kafarka. Waɗannan abubuwa da Allah subhanahu wataala ya baiwa Annabi Dawud, abubuwa ne waɗanda duk wanda ya same su a duniya sai ya ɗaukaka. Ga dai mulkin yana da kuma sai Allah ya ƙarfafa mulkin. Allah ya ƙarfafa mulkin. Har daga cikin malamai sai irin su Ibnu Abi Najih ya ruwaito daga Mujahid yana cewa duk duniya shi yafi kowa ƙarfin mulki. Ƙarfin mulki ba faɗin mulki ba. Ka san ƙarfin mulki da ba. Yanzu wani na nan matan shi biyu, amma a gidan shi ko in ya ce ba mai tankawa. Yana da ƙarfin mulki ko bai da shi? Amma wani matan shi huɗu, amma a matan nan huɗu kowace mulkin ta daban. A gidan ma kowace dokar ta daban. Akwai ƙarfin mulki? Sai dai me? Faɗin mulki. An gane bambancin? Dan ka aka wannan magana ka ce ai Annabi Sulaiman ya ce wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ka bani mulkin da ba za ka ba wani irin sa ba bayana, faɗi ake magana. Sannan kuma da isasshe har ga aljannu da sauran wasu abubuwa. Amma Annabi Dawud ƙarfi wa shaddadina mulkahu da Allah subhanahu wataala ya ce lallai kan akwai ƙarfin. Daga cikin ƙarfin mulkinsa aka samu irin su Malam Sudi sun ruwaito cewa mutum kullun rana ta Allah mutum 4,000 suke gadin Annabi Dawud, soja 4,000 gadin shi ne wannan na ya kwanta ya tashi lafiya. Kai naka mai mulkin mutum nawa ke gadinsa? Saboda haka babu ko shakka Annabi Dawud Allah subhanahu wata'ala ya abin nan ya amfane shi da waɗannan abubuwa da ya bashi, kasancewar ya ƙarfafa mulkinsa da sauran maganganu da dama da aka samu wa'inda ke nuna ƙarfin mulki, wasu su inganta, wasu su zama cikin Isra'iliyat.
Amma a dunkule shakuru kundum, duk wanda aka ce mulkin sana da ƙarfi, kai ka san ba a rena masa wayo. Kai ka san ba zai ce a yi ba a ƙi. Kai ka san ba zai ce a bari ba a ƙi bari. Haka ne ko ba haka bari? Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ƙarfafa mulkinsa, ya bashi ƙarfin mulki. Yana daga cikin abin da ake ruwaitowa na ƙarfin mulkinsa, kamar yadda Malam Ibn Kathir ya kawo. Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa, ya ce wasu mutane guda biyu daga Bani Isra'il, ‘yan Bani Isra'il ne. Ɗaya daga cikinsu ta hanyarsa an kawo sammaci zuwa ga ɗayan, aka kai zuwa wajen Annabi Dawud, za a je a yi masa hukunci. Ƙarar da ɗayan ya kai shine ɗayan ya ƙwace mashi sanuwa. Da aka zo ɗayan sai ya musu, wanda aka kai ƙarar sai ya musa ya ce ƙarya ne. Shi kuma wancan da ke da'awa an ƙwace masa sanuwan bai da shaida. Annabi Dawud sai ya ce to ku jira, sai ya ɗaga ƙara. Ba yau aka fara ɗaga ƙara ba, ka yi haƙuri don an ma ɗage-ɗagen ƙara. Wani lokacin dole a ɗaga ƙara. Alƙali in yana shari'a ko fushi ya yi, to dole ya tada ƙara. Ba dan ku ba, ba wai dan ba a gama bincike ba. A ana cikin shari'a sai kawai ka yi wata magana sai ka ɓata mai rai. To ya kamata ya ɗage ƙarar tukun sai ya huce. Domin manzo Allah ya hana mutum ya hukunci yana fushi domin zai zalunci wani. Shi yasa jama'a mu san musulunci. Wani da zaran ƙara shi ya kai ƙara, in aka ɗaga ya kama zage-zage kenan, ya zage alƙalin, ya zage shugabannin, ya zage kowa da kowa, da firaskito ɗin, da rijistaran, da waye, da kwashi kwaram, da ƴan kallo, duk sai ya tsine masa albarka. Shi so yake yau kawai a yanke ta a gama. Balle irin wanda za a ce mata ce ya saki yana zargin bata gama idda ba, yanzu Allah ya jarabce shi duk duniya ba kamar ta, so yake maido ta, ya je kuma a ce ai wani ya aure ta, sai ya je ya kai ƙara. Ƙarya ne ba bata gama idda ba. Shi a san samun shi me za a yi a ranar? Ƙarama. Me kake so a yi ka kai irin wannan ƙara a ranar? Kawai a sake ta ko? A raba su kawai. To kaga aka daga ƙara, ƙarshen ta sai ya harare alƙali. To amma ba matsala ba ne. Annabi Dawud sai ya daga ƙara. Da dare yayi, Annabi Dawud alaihi salam, lokacin da dare yayi sai mafarki. A cikin mafarkin ya ce aje a kashe wanda yake cewa an sace ma, an anshe masa sanuwa. Safiya na yi an zo kotu. Annabi Dawud kawai sai ya ce to ana zama kotu, shi wannan shi ya kawo ƙara, kuma wancan ya ce ƙarya ne, shi bai kwatan mai sanuwa ba. Ana zuwa kawai sai Annabi Dawud ya ce ku je ku kashe wannan mai kawo ƙara, ku je a kashe shi. A ka ɗauka ma shi ya saci sanuwa, me ya kisa ciki daga sace sanuwa? Akwai kisa? To balle shi ya kawo ƙara an satan mai. Amma sai Annabi Dawud tun da ya yi mafarki, ko mafarkin annabawa gaskiya ne, kawai sai ya ce aje a kashe wannan mutumin. Mutumin nan ya ce ya nabi Allah, alama taqtuluni wa qad tasabani hadha baqari. Dan me zaka kashe ni kuma wannan ya ƙwace mun sanuwa, da me zan ji? A ƙwace mun sanuwa kuma a kashe ni? Annabi Dawud sai ya ce Allah ne ya ce in ce a kashe ka, da haka dole ne in kashe ka. Kawai Allah ya ce in ce a kashe ka, da haka dole an kashe ka. Sai ya ce na rantse da Allah, in ji shi wannan mutumin, Allah ba zai umarnin a kashe ni ba saboda wannan, dan na yi da'awar wannan ya kwatan mun sanuwa, kuma wa inni la sadiqun fi madda aitu, abin da na faɗa ɗin gaskiya nake faɗa, kuma Allah ya ce a kashe ni ba za a yi haka ba. Sai ya ce to amma na shammaci babansa, na kashe shi, ba wanda ya san haka. Shi ya tona makan shi asiri. Wato jin zafin abin da aka yi masa.
Kamar yanzu Fulani ne da wasu suke ta wannan abubuwan da ake, sai ake cewa ai laifi aka yi masu, ai an ƙwace masa shanu, ai an yi kaza, an yi kaza. Kawai sai kai fushi, sai ka kama kashe mutane saboda an ma kaza, an ma kaza, sai ka ci kashe wanda bai ji ba bai gani ba. To shi ma wancan ya satan mai sanuwa, sai ya fushi, sai ya je tadda tsoho baban wancan, tunda shi ne bai da ƙarfi, sai ya kashe shi. Kuma ba wanda ya san yayi wannan, ba wanda ya san yayi. Annabi Dawud ya ce shikenan, ku je ku kashe shi, gashi ya faɗa. Me yasa ya faɗa? Shaddadina mulkahu. Allah ne ya ƙarfafi mulkin Annabi Dawud. Shi yasa mai laifin da shi ya zo ya kawo ƙara ma akan wani laifin daban, sai gashi yana faɗa ga laifin da ya wanda ya cancanci a kashe shi. Shi da Allah ya ba Annabi Dawud umarnin a kashe shi, bai faɗi laifin da ya ba, amma shi gashi ya tona kansa. Shaddadna mulka, mun ƙarfafi mulkinsa, sannan mun bashi annabta. Kaga da annabta ake yin irin wannan. Haka nan kai alkali, ba ka je kai mafarkin an ka kashe wani ba, kawai ka taho ka ce aje a kashe shi, ko ba haka ba? Amma shi Annabi Dawud, Allah ta'ala ya hore masa wannan, ya zama wanda shaddadna mulkahu ne. Allah ya ƙarfafa mulkinsa kuma ya bashi annabta. Faslal khitab yana daga cikin abin da ake nufi da faslal khitab, iya zance, raba tsakanin shimfiɗar zance da kuma gundarin maganar zance da ake so a yi. Ba kowa ke iya wannan ba. Da yawa mutanen da za su zo su yi magana da mutane, amma matsalar su sanda za su yi magana har su yi suka gama ba, sai an gama sai ya ce alar me ya ce? Wani hankalin shi ma bai zo wajen maganar ba, saboda me? Bai yi attracting ɗin tunanin mutane ba, bai jawo tunanin mutane zuwa gare shi ba kafin ya magana. Wannan yana cikin faslul khitab, wato bara'atul istihlal, kyakkyawan fara magana. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci in zai yi magana jama'a na da yawa, sai yayi sallama sau uku dan jawo hankali. Wata ran in zai magana sai ya zo ya ce ala jama'a, kowa ya saurara. Manzo Allah na cewa a saurara, attention please. Za a saurara ko ba za a saurara ba? Wani lokacin manzo Allah zai zo in zai fara magana sai ya ce in ba ku labarin kaza, kowa sai ya buɗe kunne. Wani lokacin sai ya fara da tambayar mutane, waye ya san kaza? Haka nan kawai ana zaune wata ran manzo Allah yana fitowa sai ya ce inna minash shajari shajarun la yasqutu waraquha nabbi'uni ma hiya. Cikin itace da Allah ya halitta a daji akwai icen da ganyen shi bai taba faɗuwa, ko gaya mun wane ne? Kowa zai yi tunani ko ba zai ba? To sannan yana daga cikin ƙwarewar zance farawa da yabo da godiya ga Allah da salatin manzon Allah a musulunce. Sannan kuma in aka gama waɗannan abubuwan, to sai a sa marabar zance. Ina fata an gane. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawancin magana sai kan farawa da innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Daga nan fa sai me? Amma ba'du. Idan an karanta da ayoyi kuma da yake karanta sai amma ba'adu. To amma ba'adun shi yana cikin ma'anoninsa faslal khitab. Shi yasa riwaya ta zo daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ya tabbata cewa farkon wanda ya fara cewa amma ba'adu a duniya saboda iya magana shine Annabi Dawud alaihi salam. Haka yana cikin ma'anoni yana cewa shine faslal khitab, fasla al-khitab. Wannan zancen Ibnu Abi Shayba ya ruwaito shi daga Waki', kuma ingantaccen zance ne. Ka duba al-Musannaf na Ibnu Abi Shayba, volume na 5, shafi na 355, da sanadi wanda yake sahihi. Fasl al-khitab. Haka ma Sha'abi shi ma ya ruwaito wannan, wanda at-Tabarani ya ruwaito shi. Kenan yana daga cikin iya magana raba tsakanin gabatarwa da kuma abin da ke biyo baya. In ka zauna zaure, za ga duk wani littafi da aka fara, idan aka fara da Bismillahir rahmanir rahim, Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi, ko alhamdulillah rabbil alamin. Sai ka ji a zaure malamai in za su fassara maka, sai su ce bayan basmala da hamdala da salsala da abin da gabatarwa take wajibi ga mai littafi. Menene basmala? Bismillahir rahmanir rahim. Menene hamdala? Alhamdulillahi rabbil alamin. Menene salsala? Wassalatu wassalamu ala rasulillah da sauran. Sai a ce bayan waɗannan da kuma abin da gabatarwa take wajibi ga mai rubuta littafi, amma ba'adu fassarar take fasl al-khitab. To shine aka ce yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya baiwa Annabi Dawud ya zama shewa fasl al-khitab, to shine wannan amma ba'adu din wa fasl al-khitab. Na'am.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
To daga cikin abubuwan da Annabi Dawud ya yi na gudanar da mulkinsa, akwai wasu abubuwa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu sample da za mu ga irin yadda mulkinsa ya gudana. Sample ne Allah ta'ala zai ba mu, shi ne Allah ta'ala ya fara da wannan sample ɗin. Domin sample da Allah subhanahu wa ta'ala yake bayarwa na kowace ƙissa, abubuwa ne waɗanda akwai izina a cikinsu, kuma su ne mafi kyawun labari, ba ka da labari da ya kai su kyau. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Allah ta'ala ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. Mu ne za mu baka labari mafi kyau. Labarurruka mafi kyau sai wajen mu, inji Allah. Domin shi ke ganin kowa, shi ke jin kowa, shi ke sane da kowa da komai. To irin waɗannan ƙissoshin waɗanda su ne mafi kyau, su ne za ka ga Allah ta'ala ya kawo. Wato kowane annabi da ka gani, babu annabin da ba a yi ƙissoshi marasa kyau an jingina masa ba. To amma abin da duk Allah ya kawo, to shine ƙissa mafi kyau.
Na'am.
To zo ka ji ƙissoshi mafi kyau a cikin Alƙur'ani. Shi yasa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗi abin da ya ba Annabi Dawud alaihi salam, abubuwan da Allah ya bashi da yawa, kuma ya zama an san shi da wannan, to sai Allah ta'ala yake kawo labari da sigar tambaya, yana tambaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce wa hal ataka naba'ul khasmi, labarin waɗannan abokan faɗan ya zo maka? Domin labarin labari ne mai ban mamaki. Shin ka taɓa ji? Ka taɓa jin labarin wasu abokan faɗa? Iz tasawwarul mihrab, lokacin da suka yo tsalle, suka tsallako, suka faɗo wurin ibadar Annabi Dawud. Faɗo masa suka yi ta saman katanga, rigima ta yi rigima. Kun gane? Ba tare da izini ba, ba tare da neman izini ba, ba su shigo ta ƙofa ba. Yanzu tambaye ku, kana alƙali, kana cikin ɗakinka ko kana cikin gidanka, sai mutum biyu suka zo da gudu, wani na bin wani, wani ya yi tsalle ya duro ta katanga, ɗayan shi ma ya yi alkafura ya biyo shi. Da Allah, me za ka ba abin fassara? Na? Ku ɗan yi ƙoƙari mana. Na? Da gudu suka zo, wannan ya yo tsalle ya hauro katanga, wannan ya biyo shi. Kana alƙali. Na'am. Yawwa, ya ce ƙila in yi zaton ko wasu ne suka kawo min hari don su cutar da ni. Kuma wannan haka ne. Shi ma Annabi Dawud, Allah ya faɗi cewa ya ji tsoronsu. Fafazi aminhu.
إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
Shi ma kamar yadda bawan Allah nan ya faɗa, fa fazi'a minhum, suna faɗo wannan tsoro ya ji mutum kamar daga sama. To kila wani ya ce, a to ina shaddadna mulkahu, ina tsaro da ake da shi na mulkin, ga mutane sun faɗo masa har ta saman katanga. Ta ko ba haka ba? Alqur'ani ko baya faɗan ƙarya, alqur'ani baya cin karo da juna. To amsa ɗayan biyu ne. Wa ya gaya maka waɗannan da suka faɗo ɗin ba cikin matsaran ba ne? Ya matsaran na kusa ya iya yiwuwa cikinsu ne. Wa ya gaya maka kuma wannan ya faru ne bayan shaddadina mulka hudun? Ya iya yiwuwa kafin Allah ya ƙarfafa mulkin nasa hakan ta faru. Wannan kissa dai malaman tafsiri suna bayani sosai a kanta. Akwai abubuwa waɗanda daga Isra'iliyat aka amso su, ba su tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai kuma abubuwan da suna da wani nau'i na inganci, amma dai duk abin da ya fi shi ne abin da ka ji kai tsaye daga Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ce mutum biyun nan sun faɗo masa ta saman katanga, shine tasawwaru, ai sun tsallako asur, sun tsallako sur katanga. Fa fazi'a minhu, sai ya firgita daga gare su. Qalu la takhaf, suka ce masa karka ji tsoro. Ashe jama'a, tsoro ɗabi'a ce. Tsoron abin da ake jin tsoro, ba wai tsoron dodo, tsoron wani malam gobe da nisa tsoro, a'a, tsoro na zaki, tsoro na damusa, tsoro na a firgita ka, tsoro na duhu, tsoro abubuwa na ɗabi'a, wannan halitta ne. Ba matsala don ka ji tsoron abin da ake jin tsoronsa. Ko akwai matsala? Babu. Ai mutum lalle ne ya ji tsoro idan an ba shi tsoro. Saboda haka shi yasa Annabi Dawud ya ji tsoro da suka faɗo masa. Ya ba zai ji tsoro ba alhali yana zaune a wurinsa inda kuma yana da masu gadi, masu gadin da ba za su bari a shigo masa ba sai an sanar da shi. Kaga ai dole ne ya ji tsoro. Dan haka fafazi'a minhum, sai ya ji tsoro daga gare su. Su kuma bayan ya ji tsoro sai suka yi magana. Me suka ce? Qalu la takhaf, suka ce kar ka ji tsoro, kar ka ji tsoro, mu mun kawo ƙara ne. Khasmani baga ba'duna ala ba'd, mu faɗa muka yi, wani ya cuci wani, shine muka zo dan kai mana hukunci. Baga ba'duna ala ba'd. Mafi rinjayen magana wanda zai ba mu fassara amsa ta magana da muka yi ɗazu na cewa ya aka kutso masa alhali Allah ya ce shaddadna mulkan. To mafi rinjayen magana, waɗannan mutanen guda biyu ba normal mutane ba ne, mala'iku ne. Yadda ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana aiko mala'ika Jibril, ba shi kadai ba ma, su zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sifan mutane. To suka zo suka ce kar ka ji tsoro annabin Allah, mu ɗin nan da kake gani faɗa muka yi, wani ya cuci wani. In short, baga ba'duna ala ba'd, wani ya cuci wani. Da haka abin da muka zo wajenka, fahkum bainana bil haqq, kai mana hukunci da adalci, kai mana hukunci da gaskiya, wala tushbit, kar ka karkace, kar ka zalunci wani akan wani. Wannan shine mujawazatul hadd, ƙetare iyaka a wajen hukunta wani akan wani. Wahdina ila sawa'is sirat, ka nuna mana abin da shine daidai. Mu ka shiryar da mu zuwa ga hanyar da ita ce daidai a cikin jayayya da musun da muke. Wannan ma yana nuna cewa su ɗin mutanen kirki ne. Domin shi mutumin kirki duk yadda ya kai ƙara, to so yake a faɗi masa abin da ya fi daidai.
Ya san zai iya yiwa shi ke da gaskiya, zai iya yiwa abokin faɗansa ke da gaskiya. Imamu Shafi'i bai taɓa mujadala da wani ba sai ya yi gabatarwa da yake cewa ni a sani na ni ke da gaskiya, amma zai iya yiwa ya zama kai ke da gaskiya. Kai kuma a wajenka kai ke da gaskiya, amma zai iya yiwa na fi ka gaskiya, to mu tattauna. To shikenan, duk wanda ya ga gaskiya sai iya dawo mata. Amma kai ka zo, tun da ka zo, wallahi mu ke da gaskiya, wallahi ba isa ba, billahi la ilaha. To dama baka zo da shirin karɓar gaskiya ba kenan. A gane? Shi in za a zo sulhu, ana zuwa ne da zuciya fayau, wataƙila akwai abin da da baka gane ba, yanzu in an tattauna wataƙila ka gane wannan. Allah ya samu dace. Inna hadha akhi.
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة. فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
To ga yadda abin ya faru har suka yi rigima. Sai ɗayan ya ce, annabin Allah, kaga wannan ɗan uwana ne, yana da tumaki 99, ni kuma tunkiya ƙwaya ɗaya gare ni jal. Amma kawai sai ya zo ya ce min in bar masa tawa tunkiyar don ya cika 100, ƙirga ba ta kyau sai ta kai 100. Wa'azzani fil khitab, kuma ya matsa min, kullum magana yake min wai sai na mai wannan tinkiyar guda ɗaya tawa ya haɗa da tashi 100. Don haka na zo wajenka ai mana hukunci. Ya ce ya dame ni da magana, azzani fil khitab, ya gallabe ni, kullun surutu yake min, kullun addaba ta yake, in ba shi tunkiya ta ƙwaya ɗaya jal ya hada da tashi 99 su zama 100. Da Allah kai da ke zaune suka rugo da gudu haka, ɗaya ya biyo ɗaya sun tsallako katanga, da ya mun waye a gaba, wa aka biyo waye biyo? Shi mai ɗaya shi aka ne, shi aka biyo. Saboda an dame shi, an addabe shi, an gallabe shi, wai ɗan ɗayan ma sai ya bayar. Wa'azzani fil khitab, ya azazzale ni a wajen magana. Sai Annabi Dawud ya ce me?
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Annabi Dawud daga jin wannan zancen, yanzu ku tsakaninku da Allah waye bike da gaskiya? Mai ɗaya ko? To amma mai ɗaya ke da gaskiya in haka ne abin da ya faɗa ko? To dama duk wanda ya zo ya kawo ƙara, in shi kaɗai aka ji, za a ba shi gaskiya ko ba za a ba shi ba? Za a ba shi. Duk wanda ya kawo ƙara, in dai maganar shi kaɗai aka ji ba a ji ta wancan ba, ba za a ba shi gaskiya ba? Za a ba shi gaskiya. To Annabi Dawud yana jin wannan sai ya ce, kai, aiko ya zalunce ka ta irin yadda yake neman, yake roƙonka ka bashi taka tinkiyar ya haɗa da tashi. Kuma dama sai ya ci gaba da wa'azi, da yawa daga cikin abokan haɗaka waɗanda ake haɗa kamfani ana aiki, la yabghi ba'dhum ala ba'd, sai kaga wasu suna cutar wasu, illal ladina amanu wa amilus salihat, sai masu imani wanda suka yadda da Allah suka aikata aiki na gari, wa qalilun mahum, kaɗan ne masu imanin da ba su cutar wasu in sun haɗa kaya. Kawai kaga har ya yanke hukunci. To amma wa zanna Dawudu annama fatannahu. Annabi Dawud yana gama wannan hukuncin sai ya tabbatar da cewa jaraba shi muka yi. Wannan al'amarin mala'iku aka turo su zo su yi wannan abin. Domin sai ya gane, a'a, to wai me matsala a cikin wannan al'a? To me yana kawo ƙara ma? Me ma na mutum yana da 99 ya ce a bashi ɗaya?
To wai abin yake? Shi kuma ya riga ya hukunci. Da haka fastaghfara rabbahu, sai ya koma ya nemi gafarar ubangijinsa. Wa kharra raki'an, ya sirmiya yana ruku'i, yana sujada, wa anaba, ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ya gano cewa jaraba shi akai. Bi ma'ana Allah ta'ala baya barin mutum babu jarabawa. Duk da kasancewar Annabi Dawud Allah ya ƙarfafa mulkinsa, kenan mutane ba su shigowa wajensa gaba gadi. To yanzu sai Allah ya kawo waɗanda ba mutane ba suka zo. Tun farko kaga an bashi tsoro. Kenan abubuwa ne Allah ta'ala ya turo masa waɗanda za su zama masa wa'azi da izina, wanda za su zama masa ya ƙara gane yadda zai hulɗa da mutane. Tunda Allah ya bashi kwarjini a mulkinsa, to za a iya zuwa yayi hukuncin da ba shi ba ne, kuma in ya riga yayi hukuncin shikenan ta zauna, ya riga yayi. Da haka kowane mai mulki ya shiga taitayin kansa, mai hukunci ya shiga taitayin kansa, ya gane cewa ba zai riƙa saurin yin hukunci ba sai ya tabbatar da wane ke da gaskiya. Sannan kuma in aka zo da hukunci, dan ya ji daga ɓangare ɗaya, ba zai yanke hukunci ba sai ya ji daga ɗayan ɓangaren. Allah ta'ala ya mana gamdakatar, Allah ya datar da mu, Allah ya iya mana, Allah ya karɓa mana azumominmu da ibadanmu da sallolinmu. Allah ta'ala muke roƙo da tsarkin sunayensa ya biya mana bukatocinmu na alkhairi. Allah ta'ala ya kiyaye mu daga sharruka wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya rahim ad-du'afa'i wal fuqara'i wal masakin, ارحمنا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.